Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Ƙaddara, wanda Bilan Abdul ta rubuta muku shi, ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin ka muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Ƙaddara kashi na 24. Shi yasa ka zo nan kake taɗi? Ya faɗa yana wuce sa. Saurin waro idanu Kalifan ya yi waje da biyo bayansa. Ni Abdulmutallab, jikanmu Abdulmutallab, ƙana Abdulmutallab, wane ni yayanmu? Dan juyowa ya dube sa, hakan ya sa kunya kama Khalifa, ya kai hannu yana shafa wuya da risinar da nasa idanunsa ƙasa. Wani irin juya idanunsa da suka ɗan fara sauya kala ya yi gaba ba tare da ya sake ce ma Khalifa ɗin komai ba. Don har ga Allah baya cikin hankalinsa da natsuwarsa. Bin sa da kallo Khalifan ya har ya shige sashen Hajiya Iyan. Kasa bin sai kawai shi ma ya nufi sashen su, zuciyarsa na ƙoƙarin karkato masa wani abu na daban. Washe gari da safe suka tashi da tashin hankalin ruɗewar jikin Hajiya Iya, don tunanin da ta kwana yi jiya game da kamannin Little da AK ya ja jininta sake hawa sama matuƙa. Ita Zinira bata fahimta ba, don duk zatonta Hajiya Iya barci take yi, don ita ma kanta barcin nata rabi da rabi ya kasance. Sai da ta farka da asuba ta ji Hajiya Iya na wani irin wahalallen nishi ne, hankalinta ya tashi, ruɗani ya sa ta fita da gudu zuwa ɗakin AK, ta hau bugawa tana kiran sunansa. Zaune yake saman sallaya yana karatun Alƙur'ani, don shi ko sau ɗaya ma bai rintsa ɗin ba. Yanda ya ga rana haka ya ga dare. A daren na jiya, tunda ya ji bugun ƙofar ya san ba lafiya ba. Ya ajiye Alƙur'ani tare da miƙewa a natse ya nufi ƙofar ya buɗe, ko sauraron Fara da ta farka da jan tsaki bai yi ba. A rikice Ziniran ta damƙo hannunsa, jikinta na rawa, ga hawaye na kwarara. "Yayanmu, Granny, Granny, yayanmu, dan Allah ka zo Granny, kar ta mutu." A take shi ma ya rikice ya shiga binta a baya, tana riƙe da hannunsa har sannan tana jan sa. Tunda suka shigo ya ga halin da Hajiya Iyan ke a ciki, sai hankalinsa ya fi nata tashi. A take kanta yana kiran sunanta da ƙarfi. Zinira da ke ta yarfe hannu, kukanta na ƙara tsananta, ya duba cikin sarƙewar harshe ya ce, "Ɗauko mini waya a ɗakina." Bata ma bari ya kai ƙarshe ba, ta kwasa da gudu ta fice. A guje ta shigo ɗakin har tana bangaje Fara da ta sako daga gadon tana mitar an tashe ta tana barcinta. Wanwar Fara ta zube a ƙasan tayil ɗin, amma ko kallon ta Zinira ba ta yi ba. Ta nufi wayar da ta hango a durowa gefen gado. Duk da bata da tabbacin nasa ne, sai dai tana kaiwa gare su ƙamshinsa da ke manne da su suma ya tabbatar mata nasa ne. Duka ukun ta kwasa ta sake tsallake Fara da ke nishi a ƙasa ta fito. Da ƙyar ya iya saita kansa ya lalubo nan Baffa, shi ma Baffa da yake ba wani barcin kirki yayi ba, akan idanunsa kiran ya shigo. Mamaki da tsoro ya saka shi ɗagawa ganin sunan Adnan. Cikin ƙanƙanin lokaci dukkan 'yan gidan suka gama taruwa sashen Hajiya Iyan cike da ke cikin mawuyacin hali. Khalifa ne ke ta ƙoƙarin bata taimakon gaugawa, kasancewar ɗalibin likitanci da ke gab da kammalawa in an sha Allahu. Da ƙyar ya samu ya ɗan saita wasu abubuwan, sai dai ya ba su tabbacin dole ne a wuce asibiti da ita tunda nan gida ba kayan aiki ne da shi ba. Suna idar da sallah asubahi ko Shira Hospital suka wuce. A can ne likitocin da suka yi duty ɗin dare suka rufu kanta, yayin da yake kuma ya shiga bige-bigen waya na shirin wucewa da Hajiya Iya London, kamar yadda dama ya ci buri tun da. Sai dai ta ce ba ta zuwa Najeriya ma akwai abin da ba ta zuwa Najeriya ma akwai likitocin ƙwararri. A yanzu kam tun da ba ta a cikin hayyacinta, ya ci alwashin sai ya kai ta insha Allahu an duba wannan ciwon kafar tata mai kama da na gado. Don mafi yawancin 'yan family ɗinsu na ɓangaren mahaifiyarta duk sanadin ciwon kafa suke barin duniya, kamar dai Ino, ga su duk Allah ya ba su jikin ƙiba dama, masha Allahu. Alhamdulillah, an samu daidaituwar jinin Hajiya Iya, amma Ba wai tana a cikin hayyacinta yadda ya kamata bane ba. Shi yasa shi ma AK ya kammala dukkan shirinsa akan tafiyar da ita. A wannan karan Baffa bai yi yunƙurin hana shi ba, sai ma taimaka masa da ya yi da wasu abubuwan kasancewar tafiyar ta zama ta gaugawa. Duk wanda ya kalla Shirawa a yinin yau ya san lallai an taɓa musu wani babban jigon su. Don kowa idanu jajir, daga masu kukan zuciya har masu yin na zahiri irin su Zinira. Don ita da su Bahijja haɗe kawuna suka yi ta rusar uban kuka. Sai da Yaya Hanif ya ta lallashin su da ƙyar da nuna masu su ma su mata addu'a, sannan suka ɗan natsu. Haka suka kasance yau yini guda a asibitin, likitocin na ta ƙoƙarin su, yayin da AK ke ta shigi da fici na ganin sun bar Najeriya a yau insha Allah. Yau ko ƙwaƙƙwaran abinci babu wanda ya samu ya ci a cikin su, sai ruwa da ya samu ya ci, sai ruwa da 'yan kame-kame, sallah kawai ke tashin su. Yaya Adnan bai farga da babu matarsa a asibitin ba sai da za su koma gida domin shiryawa. Ransa ya ɓaci matuƙa, amma ya daure ya shanye har suka isa gidan. Kamar yadda ya yi hasashe kuwa, a gidan ya iske ta wai ta ji ciwo a ƙafa saboda turewar da Zinira ta mata da asuba, ga kuma zazzaɓi tana ji. Duk da ya lura da yadda take alamar kuka, ta zauna ta sha, bai bi ta kanta ba. Ya hau shirya musu kaya da kansa ba tare da ya mata bayani ba. Yana gamawa kuma fitowa ya zuwa ɗakin Hajiya Iya, inda ya iske Zinira zaune tana shan sabon kuka. Tsaye ya kawai shiru yana kallon ta ba tare da ya yi magana ba tsawon lokaci. Ta ita kuma bata san da shigowar tasa ba. Kanta na a cikin tafukan kafafunta ne. Ya ɗan furzar da huci da cije lips ɗinsa, yana ƙarasa takawa cikin ɗakin da kyau. Gyaran muryar da ya saka Zinira ɗagowa ya yi kallon cikin ido suka yi ma juna, sai kawai ta fashe masa da kuka, idanunsa ya lumshe yana ɗan kauda kansa gefe. "Dan Allah yayanmu, ka je da ni duk inda za ku kai ta," ta faɗa kukanta na kuma tsananta. Bai ce mata komai ba, ya nufi bedroom ɗin, ɗakin da ke gyare tsaf duk da yau babu wanda ya bi ta kansa. Ruwa mai ɗumi ya tara a bokiti ya fito, inda ya bata a nan ya iske ta tana ci gaba da kukan nata. "Tashi ki je ki wanka," ya faɗa yana nufar inda littattafan Hajiya Iyan suke na addini ba tare da ya sake kallon ta ba. Jin abin da ya ce ne ya saka Ziniran miƙewa da saurinta, duk zatanta ƙorafinta ya karɓi ne. Littattafan ya gama ɗauka da wasu 'yan abubuwa na Hajiya Iyan ya sa a ƙaramar jaka a saman gado, ya barta ya fice domin zuwa shi ma ya yi wankan. Sauri-sauri Zinira ta hau shiri bayan fitowarta wanka, kasancewar ba sallah take ba. Tana gama ganin jakar da ya ajiye a kan gadon, ita ma ta jawo akwati ta hau haɗa nata kayan. Tana tsaka da neman wayarta da tun jiya bayan ta kira Maman Sadiq bata sake ganin wayar ba. Har so ta yi ta kira ta yau ma ta sanar mata halin da ake ciki, amma sai bata ga wayar ba. Shigowar AK ɗakin da sallama ciki-ciki, Baba Rahi biye da bayansa ɗauke da tire, yasa ta dakatawa da leƙe-leƙen neman wayar da take yi. Juyowa ta yi tana kallon su, yanzu kam shi ma ya yi wankan don yana sanye ne cikin ƙananun kaya, sai uban ƙamshinsa ke tashi don ya ma danne nata turaren da ta saka. Shi ko kallo ɗaya ya mata ya ɗauke yana maidawa kan akwatin da ta haɗa kayan. Bai yi magana ba sai zama da ya cikin sofa, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana sauraron Baba Rahi da ke lallaɓa ta ta zauna ta ci abinci. "Baba Rahi, na ƙoshi, Allah bana jin yunwa." Manyan idanunsa da launinsu ya canza gaba ɗaya a yinin yau. Ya ɗago ya zuba mata cike da gargaɗi. Babu shiri ta amshi kofin shayin da Baba Rahi ke miƙo mata. Ta yi ƙasa da kanta tana kaiwa baki. Ba don yana mata daɗi ba, don bakinta ma ji take yana wani ɗaci-ɗaci. Ɗauke idanun nasa ya jingina da kujera yana mai lumshe su. Sai dai kuma yana kallon ta ta ƙasan idon. Baba Rahi ce ta ci gaba da lallashinta har ta ɗan ci abincin shi ma kaɗan, ta ture idanunta cike da ƙwalla ta ce ta ƙoshi. Ba tare da Baba Rahi ta ce komai ba, ta hau tattare kwanukan za ta fita da su, ya dakatar da ita. "Baba, bar su a nan, je ki abinki." Amsa masa Baba Rahin tai tana maido tiran ta ajiye. Zinira kuwa kallon inda yake ta ɗanyi kamar Za ta yi magana sai kuma ta mai da kanta ta dukar. Shi kuma ba tare da ya tashi ko ya buɗe idanunsa ba ya ce, "Tashi ki ɗauka maganinki da abincin ki zo nan." Ita ta mamanta wai ba ta da lafiya ne, shakkar sai sa ta miƙewa ta ɗauko don ta yi yanda ya ce ba tare da ta yi masa musun bin umarninsa ba. Ɗagowa ya daga yanda yake a zaune ya buɗe abincin da kansa ya sake tura mata gabanta. "Na baki 10 minutes kawai ki cinye sa." Daga haka ya koma a yanda yake kamar ɗazun. Cika idanun Ziniran suka yi da ƙwalla, ta ja abincin gabanta tana ƙoƙarin haɗiye ƙwallon tata don bata ga wajen yin wargi ba. Allah ma ya so ta abincin ba wani mai yawan tsiya ba ne, don Baba Rahida ma ta san ta ba wani cin abinci take sosai ba. Sai da ta gama ta sha maganin sannan ya sauke kafarsa da ya gyara zamansa yana faɗin, "Zo nan." Babu musu ta miƙe zuwa gare sa, sai dai inda ya nuna mata ta zauna ne ya sa ta jin shakku, ta tsaya tana duban gefen nasa. Hararar da ya ɓalla mata ce ta sa ta zaman babu shiri daga can ƙarshen kujerar, duk da tazarar ba wata mai tsawo bace a tsakaninsu. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsan hannunta, ji take ba a taɓa saka rayuwarta a takura ba irin ta yau ba. Don kwarjininsa da ƙamshinsa gaba ɗaya sun saka ta jin ɗakin ya musu kaɗan. Shi ko a jikinsa kallon hannunta da take ta faman cuɗawa a juna kawai yake yi cike da nazari. Me kuma ya tuna oho masa sai ya saurin kauda kansa. Kusan mintuna 3 suna a haka shiru kafin ya sake dubanta. "Kika ce za ki bi mu?" Ya faɗa ciki-ciki idanunsa ƙyam akan fuskarta. "Eh yayanmu, don Allah." Ta bashi amsa ita ma murya na rawa. Kwarjininsa na sake tsumata don ta kasa ɗagowa ta dube sa. Tamkar ba zai sake cewa komai ba sai kuma ya ɗan girgiza kansa. Idan kin bi mu karatun ki fa, ko kin jingine sa kenan?" Idanunta da suka ciko da ruwan hawaye ta ɗago a karo na farko ta kalle sa, sai ga su a cikin nasa don shi ma ita ɗin yake kallo. Yanda ya tsatsare ta da su ne ya tilasta ta mai da nata a ƙasa, hawayen cikin su da bata san na meye ba na gangarowa. Sai dai tana danganta zubar tasu da takurar da ta yi na kasancewarsu zaune a waje ɗaya yanda mafarkinta bai taɓa kaiwa ba. Ya sake maimaita cewa, "Na ce karatun ki fa idan kin bi mu." Muryar tana rawar kuka ta ce, "Yayanmu, ni dai ka je da ni don Allah. Idan na dawo na je makarantar. Ina son na kasance da Granny kawai." "Saboda karatun bai da muhimmanci a wajen ki ko?" Kasa cewa komai tai a wannan gabar, hakan ne ya saka shi sauke murya ƙasa da alamun lallashi a cike ce, "Ba za ki bi mu yanzu ba, don shi ilimi abu ne mai muhimmanci ga mai neman sa. Adalci ɗaya zan miki shine idan kun yi hutu za ki zo ki ganta, okay?" Share hawaye suka sake balle mata. Ta ɗago za ta yi magana ya miƙe abinsa yana faɗin, "Na gama magana, ki tashi ki saka mata kaya kala biyu a wancan jakan da na ajiye, sai abubuwan da kika sani masu muhimmanci da take amfani da su yau da kullum. Wannan kayan naki da kika haɗa kuma ki kai su sashen Momi don za ki koma da zama can wajenta." Daga haka ya fice abinsa ko waiwayenta bai yi ba, duk da ya ji kukan da ta fashe da shi. Kansa kawai ya girgiza yana ƙara jinjina ƙurciyarta da shagwaɓa a ransa. Karo ya kusanci da Fara wanda ke ƙoƙarin shigowa ɗakin, alamar biyo sa tai. Ya ɗan bita da kallon mamaki kamar zai yi magana, sai kuma ya ɗauke kansa da raɓa ta ya wuce abinsa. Har ta yi kamar ta shiga ɗakin Hajiya Iyar ta ga me yayo a ciki tun ɗazu, sai kuma ta fasa. Ta bi bayansa da sauri, yana shiga ɗakin ita ma tana shigowa. Zama ya cikin kujera ya haɗa shayin da ya saka Baba Rahi dafa masa shi ma, sai da ya kammala zai fara sha sannan ya kalli Fara da ta zauna kusa da shi ta wani tsatsare sa da idanunta manya. "Ke kina ganin abin da kika yau shine daidai? Kowa yana asibiti, ke kina gida kwance." Cike da isarta ta ce, "Amma dai ka san ni ma ban da lafiya ne ai. Sannan wannan shege yarinyar sadda ta shigo ɗakin nan ta ɗau wayoyinka ta ture ni fa ta yi a ƙasa, amma ko waiwaye na ba ta ba. Ji ba ka ga yadda ƙafata ta kumbura." Ta yi magana tana nuna masa kafar da ci gaba da faɗin, Wallahi yanda ta sa ni jin azaban nan, ita ma sai na saka ta ta ji wanda ta fita wanda ya fita, don sai na karya ta kafin na bar gidan nan. Ɗauke idanunsa ya daga kan kafar kamar bai ji me ta faɗa ba, duk da masifar da ta ci gaba da yi akan Zinira ɗin bai tanka mata ba. Hanya har ya gama shan tea ɗinsa sannan ya miƙe. Hakan da ya yi ya ƙona ran Fara, sai dai ganin ya ɗauko man zafi, ganin ya ɗauko man zafi ya dawo ya zauna da kama oke man zafi ya dawo ya zauna da kama kafar tata ya ɗora a jikinsa, ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Duk da ya ji ta bai ce uffan ba, ya hau shafa mata maganin a wajen yana ɗan daddanna kaɗan kaɗan, ita ko tana zuba shagwaɓa. Sai da ya tabbatar maganin ya shige ta sannan ya ajiye kafar yana duban ta cikin ido. "Yau za mu wuce." Mamaki ƙarara a fuskar ta ce, "Ina?" Kansa tsaye ce, "London, Granny za ta ga dokta a can." Ji ta kamar an daɓa mata mashi a ƙirji, ta tattaro yawun takaici ta haɗiye mutkut tana duban sa. "Amma Mahero, duk likitocin ƙasar nan har sai an kwashi kamar Granny da ke fama da jikin tsufa an wahal da ita zuwa wani waje? Ke kika kalle sa a fuskar wahala, mu neman sauƙi za mu insha Allahu." Harara ta zuba masa a kaikaice, zuciyarta na mata zafi. Cikin ɗan rawan murya ta ce, "To sai dai ku je, ni ka san dai babu inda zan je, ba zai yiwu na shigo ƙasar nan ba kuma ban ziyarci kowa ba." Jiyowa ya kalle ta cikin ido, fuska a tsuke ainun cike da gargaɗi da barazanarsa ya ce, "Da za ki taho, ai nan aka turo ki, don haka iya nan ɗin za ki tsaya. Nan da awanni 6 jirginmu zai tashi." Yanda ya tsare ta da idanun ya hana ta iya cewa ƙala, don ta san me wannan kallon nasa ke nufi a gare ta. Dole ta tsuke bakinta, hawaye na rige-rigen sako mata. Ba tare da ya bi ta kanta ba ya miƙe ya fice don yana son ya yin magana da Baffa. Miƙewa ta yi a harmutse ita ma ganin ya fice, tana masifar ba za ta yarda Hajiya Iya ta bi su ba, don babu yanda za a yi a jajibar musu gayya a takura wa rayuwarsu. Khalifa ɗin ma ta ɗauki alwashin wannan karan ba zai koma mata da zama a gida ba, sai dai ya koma hotel kamar yadda mama ta faɗa. Haka ta ta masifa tana kuka da neman wayar mamma, amma ta ƙi shiga. Daga ƙarshe sai antinta ta samu ta kira su, suka yi ta masifar tare. Antinta ta katse wayar ta kira shi, yana ganin kiran sanda yake tare da Baffa ya ƙi ɗaga, don ya san zancen dai bai wuce mai hali ta yi halin nata. Ƙarfe 8:15 daidai jirgin su ya tashi zuwa ƙasar London. Fara na ta kunci akan ita ba ta shirin komawa ba yau, sai dai shi uban gayyar ya san haushinta bai wuce na tafiya da Hajiya Iyan ban. Idan har cikin ransa mamakin ta ke ƙara faɗaɗa a ransa, yana ji kuma lokaci yayi da zai maido ta cikin hayyacinta akan danginsa. Ita kanta mama a wannan karan ya shirya mata tsaf, don ya san ba ƙaramin rikici za su kwasa ba akan wannan tsohuwar da akan wannan tahowar da Hajiya Iyan da yayi. Shi ya sanya ma ko faɗa mata bai ba sai sun isa ta gansu. Ita kanta Fara sai da suka isa airport hankalinta ya ƙara tashi. Tun bayan wucewarsu zazzaɓi mai zafi ya rufe Zinira, ta kuma makale a sashen Hajiya Iyan, ta ƙi tafiya wajen Momi da ya ce mata, sai da su Minal da su ma suka gama shan nasu kukan suka biyo ta, sannan ganin halin da take ciki suka koma suka sanar ma Momi. Da kanta ta zo har sashen Hajiya Iyan ta lallaɓa ta da lallashinta, sannan suka kashe komai na sashen, ta ɗauki duk abin da take buƙata na amfaninta da kuɗin da ya Adnan ya bata da na Khalifa suka wuce. Sai dai fa wayar ta ce sun sha nema yanzu yanzu ma amma ba su gani ba. Ta rasa inda ta jefa ta tun jiya da rana bayan ta yi waya da Maman Sadiq. Momi ce ta ce su bar wayar, da safe a zo a sake dubawa, tunda an kira ma a kashe take. Haka ta haƙura suka tafi can sashen, duk da dama ta saba kwana a wani lokacin. Tun daga wannan ranar rayuwar Zinira ta koma sashen su Jamal. Tana jin daɗin zama da kowa don babu mai tsangwamata.
Nuna mata bambanci, sai ma wani al'amari mai ƙarfi da ke neman shaƙuwa tsakaninta da Yaya Mus'ab, duk da har yanzu bai furta mata cewa yana son ta ba. Ya bar ma ransa har sai ta kammala secondary kamar yadda ya ci buri. Amma sai kafkaf yake da ita, musamman da ya ga tafiyar Granny ta saka ta shiga wani hali. Ita ko tsaf ta fahimci inda ya dosa, amma take nuna masa bata gane komai ba. Ɗaukar sa take kamar sauran samarin gidan kawai, don ita bata saka soyayya a lissafin rayuwarta, duk da tana jin Yaya Khalifa a ranta shi kam, amma sai take ɗaukar hakan matsayin ganin girmansa akan taimakon da ya yi mata wancan karan da bata da gata. Kullum takan yi waya da Khalifan a wayar su Jamal, amma a nan ne take jin ci gaban da ake samu game da jikin Hajiya Iya da yayansu ke ta kashe kuɗi akan ganin ta samu lafiya. Bata taɓa waya da shi ba, sai dai duk sanda ta buɗe akwati za ta ɗauka abu, takan ci karo da kuɗin da ya bata, bandir guda na 500, sai turarensa shi ma da ya bata tare da duk a ranar da za su tafi. Duk da ko so ɗaya bata taɓa shafa shi ba, ya gauraye mata kayan cikin akwatin da ƙamshinsa. Sai da suka cika sati 3 cif da tafiya Zinira ta ji murya Hajiya Iya. "Allah sarki, zo ka ga murna da farin ciki ita da su Bahijja. Ba ma su ba, duk wanda yake a gidan ranar sai ka fahimci yana a cikin farin ciki, don duk sai da ta gaisa da su. Kwana 2 da yin haka kuma Baffa ya dawo daga can ya ƙara sanar musu da ci gaban da aka samu. Hajiya Iya na cikin sati na 7 a London su Zinira suka sami hutun makaranta. Kai tsaye ta sanar ma Momi tana son ta je gida hutu, duk da tana waya da su kullum ta wayar su Bahijjan, don ita dai tata wayar an rasa inda ta faɗa har yanzu. Har ma ta haƙura don ta su Minal ma ta wadatar da ita, tunda dama daga amsa waya da kiran su mama sai game suke da wayoyin. Sauko abin da ya shafi karatu idan ta kama. Yaya Khalifa kuma ya mata alƙawarin zuwa mata da wata idan zai zo. Shin Momi ta mata shiru Momi ta mata na zuwa gida ita da Baffa duk shiri Momi ta mata na zuwa gida ita da Baffa, duk da kuwa a nan cikin gari ne. Ranar da suka cika kwana 2 da samun hutu, Mas'ud da kansa ya kai ta gida tare da su Jamal. Ganin Little ɗinta da ya ƙara girma da ƙannanta da mama da ya mantar da ita kewar da Bahijja da suka wuce. Tuni suka shiga hira, tana ƙara ba ma mama labarin yadda jikin Hajiya Iya ke ta ƙara kyau. Amma yayansu ya ce ba za ta dawo ba sai bikin su Anti Safiya. Maman Sadiq ta ji daɗi sosai don tana ƙaunar Hajiya Iya da zuri'arta ko don karamcinta gare su. Sai dai kuma a wannan karan ta shirya binciken Zinira akan samuwar Little, don tun ganin AK da ta hankalinta bai sake kwanciya ba. Ita har ma zargi take ita ma Hajiya Iya dalilin Little ɗin ne ciwon ta ya motsa. Ba ƙaramin girgiza zukatan su Sakina wannan zuwan ma Zinira ta ba, don su kansu sun san ta wuce da ajin su yanzu. Samarin anguwar kuwa da suka nuna suna santa a baya suka dingi bata Zinira a wajen su, ganin ta ya sake dawo da su gare ta. Sai dai ta ki ba ma kowa fuska don burinta ba na aure ba ne yanzu, karatu ne. Tana kwana 4 da zuwa sai ga Yaya Hanif da Yaya Mus'ab sun zo, wai za su kai ta a yi mata fasfot, in ji yayansu. Bata fahimci inda zancen ya dosa ba, amma sai ta shirya suka tafi, har da Little da tun zuwan su gidan suka janye sa. Shi ko duk da rashin son mutanensa sai gashi ya saki jiki da su kamar yadda ya yi randa su Jamal suka zo. Wajaje suka je kusan uku, kuma duk sun jima ba su dawo ba sai yamma lis, tare da sayayyar kayan ciye-ciye fal leda da suka yi ma Little. Bayan wucewarsu ne Maman Sadiq da ke ma Little shirin barci ta dubi Zinira ɗin. "Ni ko na ce dama tun kan ki zo nan kin san wannan yayan naku ne, Zinira?" Zinira da ke cin gyaɗa ta ɗago kan tana kallon mama. "Mama, wane yayan a ciki?"
Kai tsaye mama ta ce, "Adnan." Shiru Zinira ta tana kallon mama na wani 'yan sakanni. A ranta tambayar na bata mamaki. "Wai ba da ke nake magana ba ne kika tsaya kallo na?" Numfashi Ziniran ta sauke don ita ma ta tafi wani tunani ne kuma daban. "Yi haƙuri mama, tambayar ce wallahi ban gane ba. Ba sai kin fahimce ni ba, amma ai amsa zaki bani." Da 'yar dariyarta ta ce, "A'a wallahi mama, ban san shi ba sai a wannan karan da ya zo gidan. Ban ma taɓa ganin sa ba ni kam." To shi da ma aka ce baya zuwa ma ƙasar a shi da ma aka ce baya zuwa ƙasar, ina zan san shi mama? Idanu maman Sadiq ta zuba mata cike da nazari, kamar za ta yi magana, sai kuma ta shiru ta bar ta kawai. "Tashi ki kai wannan ɗaki tun da barcin nasa ya nisa." Miƙewa ta ta ɗauka Little da ya bacci tun kan su dawo, sai da maman za ta yi masa wanka ya farka. Ana gamawa kuma ya sake komawa don ya gaji matuƙa, sun sha yawo. Da kallo kawai maman Sadiq ta bi ta har ta shige ɗauke da Little ɗin. Har ga Allah ran ta cike yake fal da fargaba abin da zuciyarta ke ayyana mata a koda yaushe. Tun ganin ta da Adnan ɗin, shi kansa Abba da ta bashi labari zancen ya girgiza shi, har yau kuma sun kasa daina tattauna magana a duk sadda take tare da shi. Shi dai sai dai sun kasa fahimtar komai akan lamuran sam. To gashi wanda ma suke da hope ɗin samun wani bakin zare a gare ta, ta ce ba ma ta san shi ba ita ma. Duk da ta fahimci Zinira bata iya ƙarya ba, wannan karan ta gagara gaskata ta akan batun rashin sanin Adnan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.